Tana ce, "Assalamu alaikum malam, barka da azumi. Ina hukuncin wani salon tafsiri da nike gani kuma a yanzu, kaga mutum ya zauna da mace kafaɗa da kafaɗa tana ja mai baki, yana ana nuna wa duniya kuma a social media, a Facebook, kafaɗa da kafaɗa, yanda kake zaune da malam ɗin nan ana hasko ku, ko mace ce." To akar makalla, mun fara gani wannan abun ya fara kunno kai, kuma kaman daga yan uwa Ahlus sunna ne muke ganin abun. To alal haƙiƙa wannan abun na ga yana yaɗuwa. Da farko dai akwai babban malami ɗan uwa amini, na taɓa gani yayi haka, sai na jawo hankalin shi, ya ce wallahi malam ba za a sake yi ba. Kuma abun ma kawai ƴata ce ma, kuma ta daɗe da yin aure, amma na ce yana nan ai a social media kuma ana nuna shi, kuma haka ɗin zai sunnanta ma waɗansu. Sai na ga wani shi ma abu wane ne shi ma a Facebook, sai na tura masa, na ce malam ya kuma na ga mace ne kake zaune da ita ka faɗa da ka faɗa take ja maka baki, wannan abun fakar a tsangwama wa ahalus sunna wata magana kuma a ce domin ku ne farko da na gani dai ni a iya gani na. Ya ce a'a, ya halatta, ba haramun ba ne, ya ce kawai shikenan kawai. To gaskiya tsakanin da Allah ni in na ga abu na kai wa mutum nasiha. To amma alal haƙiƙa mu ɗauka ƴarka ce ko matarka ce take ja maka baki, kuma wanda take wa mutane maybe maza ne kake wa tafsirin, mu ɗauka mata ne. Wai gaba ɗaya babu maza matashi namiji da ya iya jan bakin da zai maye gurbinta, ita a haƙura da ita? Ɗaya kenan. Na biyu, duk mai kallon su a social media ne ya san matanka ce ko ya san ƴarka ce? A'a. Na uku, ka san mutum nawa ne za su yi koyi da kai? Na huɗu, wani ƙur'ani nan ba za ka iya jan kayanka ka fassara shi ba ne? Dole in babu mai ja sai an samo mace. Zan iya karanta in ja haka yanzu in fassara. Ai ana tafsirin Alkur'ani a watan ba na Ramadana ba, a majalisi ba tare da mai ja ba. Kuma jan ma dole ne shi ɗin ma ƙa'ida tafsirin ba zai yi ba sai an ja. Wannan na huɗu kenan. Saboda haka ni ina ganin in ma ya kama ta ja ɗin, mu ɗauka ba mai ja kuma za a ja, wai ba za ta zauna can ɓangaren matan tana ja daga can, kyamara hai ta juya ta ɗauke ta, tunda wataƙila a social media ake so a ganta. Idan ta ja ɗin sai a juyo kai a ɗauke ka, amma a gan ku kafaɗa da kafaɗa. Ni ina ganin wannan wata bidi'a ce ake so kuma a tsokalo ta kuma daga ɗalibai Ahlus sunna. Ni ina ganin bai dace ba, bai dace ba. Ko baka samu mai jan ba, ni ina ganin ka ja bakin ka fassara kayan ka mana. Ni ina ganin wannan abun bai dace ba, ni a gani na, domin babu wata hujja ka zauna da mace ka faɗa da ka faɗa. Ko sallah da aka wajabta ma in za ka yi da matanka tana baya ne, ko ba mai fahimtan ka matanka ne, ko ba kullum ba ne zaka ce to salamu alaikum jama'a, wannan da kuka za ta ja mun baki matata ce. Kowa ne ke jin Hausa a duniya? Eh, waɗansu da ba sa jin Hausan ba su san me ka faɗa ba, su dai sun ga ga mutum yana zaune ka faɗa da ka faɗa da mace tana ja mai baki. To sai ya zamanto zamanin ƙila wa ƙala an daso ma wani abu kuma Ahlus sunnan ne suka tsokano. Wannan shine shawaran da nake bayar, a duba dai, a duba dai, kar a kawo wata sabuwar bidi'a. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan shine amsan da zan iya bayarwa. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum rahmatullah.